Jama'a masu kallon, muna muku barka da warhaka, kuma na barka da sake saduwa da ku a wani sabon shirin daga wakilanmu, wanda ni Idris Abdullah Bako zan gabatar daga mu na Gaskiya TV Plus da ke Labone, birnin Accra. An shafe watanni ana ƙarancin allurar rigakafin yara a Ghana. Hukumar Lafiya ta Ghana ta karɓi karo ta farko na allurar rigakafin cutar ƙyanda da na BCG da kuma rigakafin cutar shan inna ko polio da ake ɗigawa. Hakan ya fito ne a cikin wata sanarwa da ma'aikatar yada labaran ƙasar ta watsa a shafukan sada zumunta. Mahmud Abdulmumin ya haɗa mana wannan rahoton.
The first batch of the vaccines just arrived, and we have doses in BCG, oral polio vaccine, and then the measles vaccine. They just arrived with their accessories.
Biyo bayan isowar magungunan rigakafi a ƙasar Ghana a ƙarshen mako da ya shige da soma gudanar da aikin rarraba waɗannan magunguna zuwa manyan asibitoci da cibiyoyin kiwon lafiya domin soma gudanar da aikin yin allurar rigakafi da daina bata lokaci ga mabukata a faɗin ƙasar Ghana. Sai dai rashin samun waɗannan magunguna tun a ƙarshen shekara da ta shige, wanda ya hada da magungunar kawar da ciwon dussa da polio da cutar tuberculosis tare da sauran kayayyakin aiki kamar sabbin allurai da kayayyakin kare kai. A sanda yake tabbatar da isowar waɗannan kayayyakin, babban daraktar hukumar lafiya ta ƙasar Ghana, Dr. Patrick Kuma Aboagye, ya kara fada cewa gwamnati ta sayi magunguna da zai wadaci al'umma na fiye da tsawon wannan shekarar, to amma waɗannan magunguna za su iso ne kadan-kadan.
The syringes, safety boxes, they've all just arrived. And so immediately they are being dispatched to the regions, and then latest by Monday, vaccination will start across the country.
Ya kara da cewa kason magunguna mai zuwa a nan gaba za su iso ne a cikin ƙasar Ghana a cikin makonni 6 masu zuwa, kuma ya jaddada da cewa babu kuɗi da za a biya a kan waɗannan magungunar, inda ake sa ran isowar ƙarin magunguna a cikin sati 1 zuwa sati 2.
We want to use this opportunity to assure all mothers that there will be enough vaccines for everybody. There's no rush. They should come and get the vaccine as they are due.
Dr. Kuma Aboagye ya yi kira zuwa ga iyayen da 'ya'yansu ke buƙata da su je da yaransu zuwa ƙananan asibitoci da cibiyoyin kiwon lafiya domin yi wa 'ya'yansu allurar rigakafi, kuma za a yi amfani da taimakon kamfanin Zipline, inda ake amfani da ƙananan jiragen sama zuwa ƙauyuka da garuruwa masu nisa.
The doses that are available is enough for at least a minimum of 6 weeks across the country, while the others are brought in. So we have enough doses to cover our need for the next 6 weeks. We are moving to the cold room, and the regional cold vans are waiting to pick them up and quickly send them to the regions and to the facilities so that by Monday, as I said, we would start vaccinating all.
Har ila yau, shugaban hukumar lafiya ta ƙasar Ghana ya kara da cewa ƙananan yara da ba a yi musu allurar rigakafi ba a baya, kuma waɗanda ba su da hasarin kamuwa da rashin lafiya a sakamakon jinkiri a wurin yi musu allurar rigakafi, ana kira zuwa ga iyayensu da su kai jiki da 'ya'yansu domin samun damar yi wa 'ya'yansu wannan allurar rigakafi.
We have vaccines across the country now, and everybody should relax, go to their point of care, and they'll be all vaccinated.
Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Accra.
An fara gurfanar da wasu mutane da ba su gina ba haya gidajensu ba, bayan sanarwar da gwamnati ta yi cewa tilas ne kowane gida ya kasance akwai ba haya.
Ɗaukar wannan mataki na daga cikin ƙoƙarin da gwamnati ke yi na magance matsalar yin ba haya a fili. Wakilin Hamza Adam daga birnin Kumashi yana cikin kotun gundumar Asokore Mampong, inda aka gurfanar da waɗannan mutanen mazauna zango da ma waɗanda ba 'yan zango ba ne bisa wannan laifi da suka yi. Kuma ga rahoton da ya haɗa mana.
Daga kotun Asokore Mampong da ke nan jihar Ashanti, an gurfanar da wasu magidanta da suka ce su magada ne su uku bisa laifin kin amincewa da gina gidan ba haya a gidajensu, abin da ke mai da hannun agogo baya a ƙoƙarin da gwamnati ke yi wajen shawo kan matsalan ba haya a fili, wato One House One Toilet da gwamnati ta inganta. Mr. Achu Eklo, mai shigar da kara a gabar kotu, ya faɗa wa Gaskiya TV cewa alkalin kotu mai shari'a ya rage wannan batu har zuwa ranar 20 ga wannan wata na Maris ɗin bana domin ya zartar da hukunci daidai da laifin da masu keta wannan doka suka aiwatar. In ko ba su iso kotu ba, to shakka babu zai ba da odan rufe gidajensu tare da fitar da kowanne da ke cikin gidan gabaki ɗaya.
The fact is that the Assembly has, in collaboration with the Ministry of Sanitation and Water Resources, embarking on a project called GAMA, GKMA, Greater Kumasi Metropolitan Area Sanitation and Water Project, where we do toilet, we construct toilets for houses, one house, one toilet project. But the fact is that since we've started, some tenants and landlords, they are adamant to our call. They pretend as if they don't hear. But we have done a lot of sensitization. So the need has arisen that we take legal action, we take them to court to explain why they live in a house or they own a house without a toilet. So today we are able to arraign some people before the court.
Matsalan bahaya a fili na daga cikin matsalolin da ke addaban al'umman ƙasar Ghana, kuma yana sanya gwamnati hasaran zuzurutun kudade a kowace shekara. Sai dai buƙatar gwamnati shine da kowace gida ta yi ƙoƙarin zuwa ofis ɗin gundumar Asokore Mampong ta rubuta sunanta cikin jerin masu buƙatar gidan bahaya ko kuma a rufe gidan. Hamza Adam, Gaskiya TV, daga Kumasi, Ghana.
Dattijai da suke tafiyar da harkokin babban masallacin Juma'ar birnin Kumasi wanda aka yi wa kwaskwarima sun bayyana rashin amincewarsu da ikirarin da tsohon jakadan Ghana a ƙasar Saudiya, Mai Girma Sa'id Sinari, ya yi cewa shi ya fara gudanar da aikin kwaskwariman ga masallacin Juma'ar. Suka ce wannan ikirari nasa babu ƙanshin gaskiya a ciki. Sun bayyana hakan ne a taron ganawa da manema labarai da aka gudanar a birnin Kumashin. Wakilin Hamza Adam ya halarci taron, kuma ga rahoton da ya haɗa mana.
Taron da aka gudanar a filin masallacin Juma'a a makon da ya gabata na ƙoƙarin kawar da ikirarin tsohon jakadan al'umman Ghana a ƙasar Saudiya, wato Excellency Sa'idu Sinari, wadda ya yi cewa ya ba da gudunmuwa mai yawan gaske wajen kwaskwariman masallacin Juma'an birnin Kumasi da aka yi a baya-bayan nan, abin da shugabannin masallacin suka ce wannan ikirari fa babu ƙanshin gaskiya a cikinta. Alhaji Kabiru Shadis Construction, dan kwangilar da ya gudanar da wannan aiki na kwaskwariman masallaci.
Alhamdulillah, kowa dai ya ga aiki dai mun soma da bismillah, mun kare da alhamdulillah. Kuma mun zo mun buɗe aiki on the 3rd. Kasan wanda ya aiki wai empty barrels make a lot of noise. Dan shi noise da ake yi gefe ba shi ba ne. In sun san wanda ya yi, don Allah su gwada mana inda mai shi yake. Kuɗin su nemi muna check number, su nemi muna wanda ya ba da kuɗin. Mu mun bi duk inda za mu bi mu an so domin kuɗin muna ne da kuɗin cikin society mu. Dan shi vice da His Excellency ya yi aikin ga saboda Allah. In ka duba ranar commission, ko t-shirtin party ba a sa ba. So I don't see the reason why mutum za ku je baya kuna ta maganganun da bai dace ba. Ni dai na duban dai wannan ya kai lokacin mu stop on that. Mun fi ƙarfin wannan. Namu ne musulmai mu focus how we can grow, how we can develop. That is our next. Amma wani brouhaha, don Allah, time is on our side. Dan shi su ya hankuri, wannan lokaci ya riga ya wuce. Allah ya ga wanda ya yi, Allah shi ya saka mai shi. Amma sun san wanda ya ba da kuɗin, especially wake wannan surutu ba Sinari ba. Don Allah Sinari, don Allah, don Annabi. Zango muna ni da kuɗi, muna ni da taimako. Don Allah, in ka san wanda ya ba da kuɗin, duk inda kuɗin yake, in baka yi kaje, tuna kai politician ne, kai diplomat ne. Mu 'yan zango, gaya muna wuri kaza, lokaci kaza, ga check number kaza, Wallahi tun da kuɗi ka mun mu je mu anso, mu zo mu taimaka ma community.
Wa Alhaji Ali Suraj, jami'i ne na sashen gudanarwa na musamman a ofis ɗin mataimakin shugaban ƙasan Ghana, ya tofa albarkacin bakinsa.
Ni dan da na doke shi kamar frustration ya kama mai shi, don mai shi na ganin kamar ana vice president ya gwada mai aiki da ya kamata ya yi lokacin da yake ambassador, shi kuma bai sani ba. To yanzu da ya koyu, shi yana nema a ce ya yi wani abu. Amma tun da manyanmu na iyayenmu na zango yau na ji su kuma sun ce kaman su masallacin ba wanda ya musu, vice president ya yi musu, ya gina. To ni kuma zan yi aiki kan magana, zan quoting su, ko da yake na sani, amma zan quoting su. Ina son ka sani batun masallaci is a very simple thing. Zan gaya da media, kuma ina son wanga magana ko carry it across the world, kuma it's a challenge. Ni na challenge Alhaji Saidu Sinari kaman in dai ya ce ba Bawumia ya yi ba, ya gwada muna wanda ya yi, number one. Number two, an ba shi kudi. Said Sinari ya karbo kudi na masallacin, waye ba? Ya zo gwada muna wanda ya ba kudin. Number three, ya ci mutuncin zango, ya disrespect zango, because an gina masallaci Tamale, ba yi magana ba. An yi wani Walewale, an yi na Farai, an yi na garuruka da yawa. Me yasa na Kumasi? Because they are using Kumasi for their political selfish interest. They don't care about the improvement of Kumasi. They rather care about the political benefit.
Shi dai na'ibin jihar Ashanti, Sheikh Zakariyawu Abdulrahman, ya jinjina wa mataimakin shugaban ƙasa bisa namijin ƙoƙarin da ya yi na zuba zuzurutun kuɗaɗe wajen aikin masallacin Juma'an, a inda ma ya buƙaci da a kara gina mahad a masallacin domin mataimakin shugaban ƙasa ya cimma burinsa na bunkasa harkar neman ilimi da addini a Ghana.
Wannan masallaci, mun samu masallaci, amma masallaci menene ke taimaka ma masallaci? Shine makaranta. Muna fata Mahmudu Bawumia kai ya saya nan, ya ci gaba da aiki, ya yi mana mahad, mahad da zai mana makaranta da yake in ya zo a can nan gaba, idan yaro in ya fita a cikin wato makarantar wannan masallaci, in shaidai daga Masar ko ya je Saudiya ko ya je university. Allah ya mana haka. Abin da muke fata kenan. Saboda shi muna gaya ma dokta, dokta, aikinka bai kare ba. Wannan masallaci fatanmu ka yi mana farko mahad.
Sai dai wakilin Hamza Adam ya tuntuɓi tsohon jakadan Ghana a ƙasar Saudiya, Alhaji Sa'id Sinari, game da wannan batu, kuma ga martanin da ya bayar.
In kaman an ce kaman vice president ya fund project nan, does he have that money to fund such a project? That is my answer, my question to them. Does he have that money, 2 point something million or $2 million for that Kumasi Central Mosque? Does the vice president have that money to fund it? This is my
Yasa ranka ya daɗe, kana gwada cewa it means maganar da kake yin ga, kana gwada cewa Dr. Mahmud Bawumia ba shi ya fund ba, in ma shi ya fund na ya samu kuɗi. Is that what you are saying?
Ba funding number, mutum guda bai ya fund wannan abu. This is what I'm talking about. It's very simple. Definitely the vice, assuming mu doke shi kaman the funding is not coming from Al Walid. Let's assuming it's not from Al Walid.
Shi yasa ranka ya daɗe, before ka proceed, yanzu ka tabbatar da cewa kuɗin ba daga Al Walid ba ne ko?
No, I'm saying that ba.
Na'am.
Where I left it is what I'm telling you.
Kaman ka fara initiate yanda za a yi a samu first installment daga Al Walid.
installment That I left, yes. So it's as simple as that. So whether it came in or not, that was their cup of tea. Anybody wants to play politics with that issue, that's his cup of tea. Ka gane? My issue is that ba, a ce kamar ba Al Walid ya fund project nan. Mu doki Al Walid. Let's take Al Walid off it. Now, does the vice president have that money to fund such a project? This is what I'm talking about. I don't have that money, 2 point something million, to fund such a project. Amma na gina masallaci. I've built a lot of mosques all over the country, but in my own limit, my own capacity. Ka gane? Amma na ce if vice president ya ce kamar shi ne ya gina masallaci wanga, there's no problem about it. But could the vice president fund this masallaci on his own? Which is not possible. Definitely, the vice president must have had some help one way or the other from certain quarters, certain angles, certain people must have contributed.
Okay, ranka daɗe, kana batun fine, he might have some certain support from certain quarters. Ko dai ka san wasu quarters da suka taimaka mai ne?
I'm saying that ba. My issue is that They are saying that they say the vice president funded it. Ko na kariya. So let's assume that the vice president funded it. Does the vice president have the money to such a project? How much does the vice president earn? Does he have that money to fund such a project? Definitely he must have had some help somewhere along the line. Definitely people must have contributed towards the cost of putting up the central mosque if he says he funded it. Definitely the funding must have come from somewhere.
Ok, bi ma'ana ko in ma yayi ma akwai waɗanda suka yi taimako kenan.
I don't believe kaman a ce kaman a vice president shi kadai ne ya fund wannan project. I don't believe that.
Matasan unguwar Ababu da ke gundumar Asokore Mampong sun gudanar da tattakin kiwon lafiya daga cikin ƙoƙarinsu na wayar da kan jama'a a bisa mummunar fahimta da ake wannan unguwa ta Ababu. Haka kuma yake daga cikin burin matasan unguwar na samun ƙaramin asibiti tare da bunƙasa harkar neman ilimi da sauransu. Har wa yau Hamza Adam na da cikon rahoton.
Unguwan Abuabu na daga cikin unguwanni a nan jihar Ashanti da farin jininta ya duce sosai. A duk lokacin da za a ayyana sunan Abuabu, sai a ce ana aiwatar da miyagun ayyuka a cikinta. Wannan yana sanya mazauna a wannan unguwa, musamman masu hannu da shuni da waɗanda suke ƙoƙarin tabbatar da ci gaba na wannan unguwa, cikin hali na damuwa matuka. Hakan ya sa wasu matasa da haɗin gwiwan dattawa da mafaɗa aji sun hassasa wata ƙungiya da ake mata kira da suna Abuabu Homecoming, wadda za ta fi mai da hankali akan abubuwan da za su kawo ci gaba a cikin wannan mujtama'a. Na daga ciki tsaftace matsugunin da ƙoƙarin mai da hankali wajen neman ilimi da kiwon lafiya da taimakawa waɗanda hannayensu ba su kai baya ba. A yau sun gudanar da wani gagarumin taro na tattakin kiwon lafiya, wato health walk, wadda zai kasance wani ƙofa ne na buɗe hanyoyin ci gaba da ma babban taro da za su aiwatar bayan babban sallah, wato Idul Adha. A gefen taron na samu zantawa da ɗaya daga cikin waɗanda sun ka hassasa wannan taro da ake makira da suna Alhaji Wale Bobby. Ga bayanai da ya mini bisa manufan hassasa wannan taro a yau.
Yau alal misali, in ka duba zangonninmu wajen matsalar shara, dauda ya ishe mu. Ya kamata a ce mun duba mun magance wannan. Manufa na ɗaya kenan. Manufa na biyu kuma, za ka lura kuma ka samu yan mu yara da diyoyinmu da kanninmu da yayinninmu an kauce cikin tafiya. To mutum kuma ya riga ya kauce cikin tafiya, ba ana kin shi ba ne, ana jawo shi ne kusa a lallashe shi yadda za a yi a samu yadda ake so. Manufa na biyu kenan. Manufa na uku kuma shine, yau in ka lura cikin zangonninmu akwai wani ababa bamu da shi, shine something like kamar wani abu kamar abin da Bature ke ce mishi first aid, kamar wajen kiwon lafiya. Yau alal misali cikin dare wannan ya samun ciwo, ana fama a kai shi hospital, kamin a fito da shi a ce za a je da shi mai shema, wani abu daban ne. To Ababu ya doki wannan hidima ya ba ma kanshi cewa kamar in lokaci ya kai ya kamata a hada kai a samu a yi irin wannan abin cikin garin Ababu. Manufa na fudu kenan. Manufa na biyar kuma, za ka lura kuma cikin tafiya akwai ababa da yawa cikin unguwa da ka lura ba daidai ba ne, kamar wani na nan an mutu an bar mai yara, kuma shi ne ba mai kuɗi ba. To yana da kyau Ababu Homecoming a doki wannan cikin tafiyar nan a duba mai shi.
Hajiya Aisha Sistero.com ita ke jagorantar iyaye mata da ma matasa a nan birnin Kumasi, wahasatan unguwar Ababu Lambatu. Ta gabatar da tsokaci a inda ta bayyana cewa akwai muhimmanci sosai da al'umma su yi ƙoƙarin mai da hankali wajen taimakon mata da suka ɗan kauce, ya so a biyo da su hanya madaidaiciya. Amma in aiwatar da haka, ko shakka babu sai an yi shi sannu a hankali.
So da yawa yaran mazanmu nan da yaran matanmu nan ana kyaman su, ana gudun su. Tarayyar nan kuma da su muka yi kyau. Inda mun guje su ko sun guje mu, da ba da su za mu yi ba. Abin da nake son gaya ma iyaye mata ne, kaddara yana ko ina, yana sauka ko ina. Yaran mu nan in sun kauce, mu rabu da Allah wadar Allah ya tsine shi ke yawan bin yaran nan. Mu ringa bin su da addu'a da fatan alheri.
To sai dai mai alfarma sarkin zango na Abuabu, Alhaji Suleimana Visi, Ya tofa albarkacin bakinsa, ga abin da yake faɗa.
Yanzu abin da ke zai dame mu sosai, manyan su yi kokari a samo ma yaran mu aiki. Wasu aiki da yawa ba shi, shi ke kawo wani mugun aiki. Ni ga na yi tela shekara 60 da ninki. Wanda ya sani na zama 60 years na masu sarkin Tanko ga sunan dai. To amma yau wallahi shan bai sani. Domin shi abin da na gani na Aboabo ga, wallahi ban mamaki. Organizers da suka yi wan, wallahi su yi kokari. Allah taimake su.
Su mahalarta na wannan taron su kuma sun yi tsokaci.
Ya yi ma yaranmu yawa. Ana use yaranmu for political gain. An mai da su political tool, inda in election ya zo sha use su, in election ya kare ya so sha dump su, ba wani abin da ake musu. To muna ganin ba daidai ba ne, bai dace ba. To yana cikin manufan wanga Aboabo Homecoming. Mu kuma matasan mu so mu use hankali mu, mu nemi aiki, mu kiyaye shaye-shaye, saboda matasa na nan bai da aiki, in ka kawo mai kowane aikin banza ya tashi ya bi ka. Mu duba kowa ya kama aiki ko da kadan kadan ne, ya so mu duba ya Allah zai yi da mu daga baya.
Wanga taro, ina yan waye na da kuke Aboabo, da mu duka muke Aboabo, Allah kiya mu duka, Allah gama an kullum mu. Aboabo, ana Aboabo, Aboabo akwai good, akwai bad. Wani ya fito wani wuri ya zo yana Aboabo, ya zo ya mugu aiki te. Aboabo ba haka muke ba. Muna son manya su ji Aboabo ba haka muke ba. Ko dai.
Ya yi kyau, ya yi karbuwa. Sabida duk inda aka ce abu da yi na unguwa da kai ma yake dan unguwa ne, bai kamata a ce ka ja baya ba. Shi yasa alhamdulillah mun same shi yanda muke so.
Allah, yau dai taron ya yi kyau. Abin da za mu gaya ma mutane Aboabo duka ne, manufan abin da ya sa muka kawo abin duka ne mai mu gyara gari. So shi muna rokan kaman in ta mun ya kai after bayan sallah, kowa ya zo ya mara muna baya. Mu bar jama'a su san kamar Aboabun da ake fadiwa kamar Aboabo mugaye mutanen nan, kowa ya gano kamar Aboabo mu mutanen kirki ne, ba mutanen banza ba ne.
Hamza Adam, Gaskiya TV, daga Kumasi, Ghana.
Za mu garzaya zuwa ƙasar Najeriya. Yayin da azumin watan Ramadana ke karatowa, kayayyakin masarufi da jama'a suka fi amfani da su lokacin azumi na ƙara tashin goron zabi, lamarin da ke jefa magidanta masu ƙananan ƙarfi cikin mawuyacin hali a watan azumin. Wakilin a birnin Kano, Anas Ramadan, ya haɗa mana rahoto game da hakan.
Hauhawar farashin kayayyakin masarufi a jihar Kano ba sabon abu ba ne yayin da ake dab da watan Ramadan. Tuni dai jama'a ke kokawa kan tsadar farashin kayan abinci tun kafin ƙaratowar watan azumin. 'Yan kasuwa sun ce a yanzu ana samun ƙarancin kayayyakin da jama'a suka fi amfani da su lokacin da ake tunkarar watan azumin, suna kuma sayowa a farashi mai tsada.
Mafi yawan duk kayan da ka sani, kowane irin kaya, in dai na harka yau da gobe ne, in dai an zo an ce ana son sa, in dai jama'a za ta isa ta ce tana son sa, to an shiga uku a wannan lokacin. Mai wannan kayan a lokacin zai tada jijiyar wuya, shi kuma a lokacin yake so ya arziki. Yanzu misali in ka kalli kamar wannan kwai ne, za ka yi ta ganin sa available, ana sai da shi 2,000, kilas ɗinsa 2,100 da naira 50, amma daga azumi ya rage kwana 3 ko zuwa kwana 2 haka, sai ka ga ka neme shi ma gaba ɗaya ka rasa. Ka gan shi da idon ka ma ba za ka gan shi ba. Mutane kuma lokacin kaga suna buƙatar sa, saboda haka ko nawa aka ce mutum sai ya saya, tunda buƙatar sa yake yi. Wannan shine yake jawo mana wannan matsalolin. Hatta siga, duk abin da ka sani na kayan masarufi, haka abu yake faruwa a kansa.
Wasu masu sayayyar kayan azumin sun bayyana takaicinsu kan yadda suke fuskantar tsadar kayayyakin lokacin ƙaratowar watan azumin.
To, talaka dai babu yanda iya. Ni a matsayina na mai siya wanda nake da iyali a gida, ya zame min wajibi ko tilas dole sai na zo na siya. To dalilin nan da aka sa farashi, dole ko muna so ko ba ma so, dole ne mu siya. Dai muna addu'a dai Allah ya kawo canji da za a dinga samun sassauci a irin wannan lokaci na azumi idan ya zo. Tunda wannan wata ne da ake neman falala da albarka, bai kamata a ce an tsananta wa mutane ko an kuntata musu ba.
Sai ka je sayayya ma ka yi transfer ta ƙi zuwa ko kuma wani abu makamancin haka. Kuma ga shi da in za ka sayi abu da 'yan kuɗi kaɗan, yanzu kuma abin ya zama gashi nan. Sannan a matsayin mu na 'yan kasuwa, Abin da muke samu baya isan mu mu saya, kuma gashi azumi ya zo, hidindimu da sauransu.
Wani malamin addinin Musulunci, Auwal Gulam na makarantar Ahbabur Rasul da yake unguwar Gama ya ce.
To a matsayinmu mutane wanda muke sana'a ko muke sai da abubuwa na sayarwa, to lallai ya kamata ya zamanto cewa mu ma mun kalli wannan wata kamar wata ne wanda ya kamata mu ribace shi da ayyuka na lada ta hanyar sauƙaƙa wa al'umma, ta hanyar taimaka wa jama'a abinda ma ba su da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu iko, to mu taimaka wa waɗanda ba su da shi. Balle abinda mutane za su siya da kuɗaɗensu da kuma arzikin da Allah ya ba su. To tsawwalawa wannan abu ne wanda yake ya saɓa wa shari'a. Lokacin da kake ribibi kake idan ka yi kaza za ka samu lada, idan ka yi aiki kaza lada ya ninku, to wanda ya tsawwala wa mutane shi kuma wani irin zunubi zai samu?
Mun tattauna da Farfesa Mustapha Muktar, masanin tattalin arziki a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya ce yawaitar buƙatuwar jama'a a kan kayayyakin ne ke kawo hauhawar farashin.
A galibi za mu ga idan a azumi ko wasu bukukuwa kamar na sallah da kuma wasu bukukuwan al'adu ya gabato, farashin kayan masarufi, kayan abinci na sawa da kayan amfanin yau da kullum yakan yi tashin gwauron zabi. To idan muka duba shi a ilimin tattalin arzikin ƙasa, abin da yake kawo wannan shine a ƙaruwar buƙatu. Shi a tattalin arzikin ƙasa, idan dai buƙatar kayan masarufi ko wani abin rayuwa tafi a yawan kayan, to farashi zai tashin gwauron zabi, saboda za a yi kamar wani ɗan ƙaramin wawaso ne wajen siyan kayayyakin nan, wanda wannan ƙaruwar buƙatar zai sa ko da farashin ya ɗaga, a mutane ko 'yan adam za su sayi wannan kayayyakin. To abin da kuma yake janyowa ta ɓangaren masu sai da kayayyakin shine tunda akwai buƙatar kayayyakin su, sai su yi amfani da wannan damar su ɗaga farashin don su samu riba mai yawa. Abin da ya kamata gwamnatocinmu da mahukunta su yi shine, na ɗaya dai a wayar da kan masu sayar da kayan masarufi da sauran kayayyaki su duba cewa a zuwan azumi ko wasu bukukuwa ba dama ba ce ko hujja da za a gallaza wa talaka ko mai siyan kaya a ƙara mashi farashi. Na biyu kuma, gwamnatocinmu da mahukunta su yi amfani da duk wata dama da take da su na wajen daidaita wannan farashin a kayayyaki don ya zamanto cewa walwala da jin daɗin jama'a ya ƙaru.
Farfesa Mustapha ya ƙara da cewa tanadin kayayyakin amfanin azumin kafin shigowar watan ko kuma a cikin watan azumin zai rage yawaitar tashin farashin da ake samu. Anas Ramadan, Gaskiya TV Plus daga Kano a Najeriya.
To jama'a masu kallon mu, iyakacin rahotannin da muke ɗauke da su kenan a yau. Sai ku kasance da mu shiri na gaba, za ku gan mu ɗauke da wasu sabbin rahotanni daga wakilanmu. Ku ci gaba da bibiyan mu a kafofinmu na sada zumunta, YouTube, Facebook, Instagram da kuma Twitter, inda za ku ga wasu shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa daga tagwayen tashoshinmu na Gaskiya TV da Gaskiya TV Plus. Har wa yau, za ku iya sauke manhajan RCS a kan Google Play Store da kuma App Store. Idan kun yi rijista, za ku samu tashoshin Ghana da na Najeriya da dama da za ku kalli shirye-shirye masu ƙayatarwa. Kamar kullum, ni ne naku Idris Abdallah Bako na gabatar da shirin.